Tuma da lamita 93.1 zangon FM Arewa Radio, masu sauraro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da rana, barkamu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin shirin Mu Tattauna na wannan lokaci. Da fatan masu sauraro ana cikin ƙoshin lafiya kuma ana samun kai cikin zage damtse wajen ita ibada da kuma neman samun ƙarin kusanci da dacewa a waɗannan ranaku na ƙarshe masu muhimmanci, masu tsada na cikin watan Ramadan. Muna tare da Baba Bashi yan Bashi mai fashin baki, wanda za mu yi abin da muka saba, mu tattauna mu kuma yi muku fashin baki akan muhimman batutuwan da za mu kalle su daga duniyar mu ta labarai da al'amuran yau da kullum. Za ku iya samun mu a cikin kallo da kuma saurare a duk faɗin duniya a adireshinmu na yanar gizo www.arewaradio.com, ko kuma ku tare mu a shafinmu na Facebook Radio 93.1, ko kuma haila yau ku same mu a shafinmu na TikTok ta Rasulu Mai Yarbata. Ba shi marhaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar yadda ta Rasulu Mai Yabbata ta faɗa, a wannan wata na ibada, wata mai girman gaske, wata da duk wani musulmi a duniya yake alfahari da shi, watan da duk wani musulmi a duniya yake neman tabaraki daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wata ne wanda ake addu'a a roƙi Allah ya yi mana afwa gobe kiyama, watan da muke addu'a Allah ka sa mu ga daren Lailatul Qadr wanda ake kira Night of Power. Allah kuma kai mana katangar ƙarfe da sharrin Yahudu da Nasara duk inda suke a duniya a halin kitabi. Ubangiji Allah kai wa musulunci gata, kai wa musulmi gata a duk inda suke a duniya, kuma duk wani wanda ya kasance cewa yana ƙoƙarin a yi tafiya da shi a wa addinin musulunci zagon ƙasa, Allah ka fi kowa sanin shi, Allah ka tare shi. Wannan ita ce addu'a da na ji malamai magada annaba duk lokacin da ake wa'azi suke jaddada wannan addu'a. Ba ƙaramar addu'a ba ce, mu ma mu taya su, mu bi su, mu shiga cikin sahun waɗanda za su yi irin wannan addu'a, kuma addu'a da ake karɓar ta babu hijabi a wannan wata na Ramadan. Jama'a masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan shirin mun Mu Tattauna, maimaita karo na biyu. Ga mu ga ku, ga tara su mai yabbata. Na yi imani yau a daidai lokacin da muke wannan magana duniya ce take kallon mu. Ubangiji Allah ya ba mu adalci mai hukunci a doro irin na fahimta da nazarin yadda muke wa diplomasiya da siyasar duniya kallo na tsanaki da taza da tsefa da amfani da alkalma wanda za mu kafa hujja tsakanin al'umma su gane mu adalai ne, ba ra'ayin kanmu ba ne ba. Daga duk lokacin da muka yi misali da wani al'amari da ya taba kama da wani al'amari da yake kamanni da na yanzu, duba da yadda muke bincike a littattafan tarihi na masana da ijma'in ƙwararru wanda suka san diplomasiya da siyasar duniya, wanda ni kaina yanzu na kai kimanin shekaru ɗaiɗai har 35 ina bincike a siyasar duniya da diplomasiya. Shi yasa na zama a kara ɗan ƙasashe na duniya, ba ga Afirka ba, ba ga Asia ba, ba ga Middle East ba, ba ga Latin America ba, ba ga Eastern Europe ba, ba ga Western Europe ba, ba ga Europe ɗin da America ba baki ɗaya ba, ta wata global hemisphere ta duniya, Global South ne, ina ne muke magana, babu inda mu karaɗe ba, kuma muka yi dogon bincike. Ni na sani shekara 35 ana abu guda ɗaya zai ba da alƙiblar fahimtar wannan abu. Allah ya ƙara mana fahimta, Ubangiji Allah ya ba mu basirar da za mu hangi al'amura ta yadda za mu yi wa al'umma hidima su gane su kuma yadda cewa wayar da kai kan abin da ya shafi siyasar duniya da diplomasiyar duniya da al'amuran da suke shafar kowace ƙasa a cikin duniya da abin da yake faruwa a cikin gida ta fuskar siyasa a jamhuriyar ta huɗu da muke magana yanzu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, mai albata mai abbatin ma yanzu.
To, kamar yadda abubuwa suke daɗa ɗaukar ɗumi, musamman ma a yaƙin Gabas ta Tsakiya.
ɗumi,
Kun tattauna tun gabanin wannan lokaci, mun tattauna akan hali da kowane ɓangare ke ciki. Abinda Amurka ta sanya a gaba a matsayin Matsayarta game da wannan yaƙi da take yi a kan Iran, da kuma ita kanta Iran ɗin abin da ta sanya a gaba na kasancewa manufarta. Wani abu da ya biyo bayan sabon naɗi da shugabancin Iran ya samu, kasancewar Mujtaba
Khamenei.
Ali Khamenei ya sake tabbatar da manufar da Iran take burin ta tsaya a kai, ɗori akan abin da ta tsaya a kansa a baya.
ta tsaya
To amma kuma gabanin wannan lokacin an ji Amurka tana kashedi ga Iran da mahukuntanta cewar to ku kwana da shina, yadda suka yi nasarar ɗauke Khamenei, ɗauke shi har ransa, to duk wanda ya kasance shugaba da za a naɗa ko a kusa ko a nesa, shi ma haka za a yi masa. Amma kuma Iran ɗin ta yi fumfuris, ya zamto cewar ta naɗa wanda take ganin shi ne mafi fa'idar a gare ta a wannan lokaci.
Kwarai da gaske.
Ta nemo magajin Khamenei ta ɗora shi. To kuma wannan sai ke fitar da wasu abubuwa guda biyu. Na farko dai, kamar wannan wani lakutar hancin Amurka Iran ta yi a bainan nasu.
Kwarai da gaske.
Cewar to kun ɗauke mana Ayatollah Ali Khamenei, to mu kuma mun mayar da Mujtaba Ali Khamenei. An musanya Khamenei.
Uba ya tafi, ɗa ya dawo.
An musanya Khamenei da Khamenei.
Da ke ƙwarai da gaske.
An musanya uba Ɗansa.
da ɗa. Kwarai da gaske.
Yaya Amurka da
Iran
Isra'ila za su ɗauki wannan?
To ai ni wani abun kunya ma da na ji, akwai kafofin yaɗa labarai da suka rawaito cewa shi Benjamin Netanyahu yana yi wa shi ɗan Ayatollah Ali Khamenei murnar karewa kan karagar mulki.
Ta yaya?
Wai kan shi abin da yake, wato kin gane, su sun riga sun Wai murna da ya zama shine shugaban addini.
A'a, murna kamar yaya? To a'a, to ai in ka ce murna.
A idan mutum ya zama shugaba ko ya samu mukami, ba congratulation ake masa ba?
Eh, to congratulation wacce?
To shi idan akwai, wato shi Netanyahu ba Yahude ba ne ba?
To ai shine.
To ai Yahudancin ne yake aiki. Dama kin san Yahudanci ya dogara akan fundamentals guda uku. Na farko ne ƙarya, na biyu yaudara, na uku zalunci. To a cikin nau'in nan guda uku, Benjamin Netanyahu yana so ya amfani da yaudara akan shi Mujtaba Khamenei. Kuma idan aka riga aka duba furci da Donald Trump ya yi na kan cewa sun cimma nasarar kauda Ayatollah Ali Khamenei, kowa ma ya zama shugaban Iran, shugaban addini a Iran, zai samu wannan kaddarar daga ƙarshe irinta. To ba gaskiya ba ne ba. Lokacin da aka kashe Ayatollah Ali Khamenei, ai sai da rahotanni daga kafofin yaɗa labarai na duniya suka bayyana cewa ba wai wani sakaci ba ne na rashin tsaro a Iran, bare a ce an samu wani porosity na borders ɗinta, na iyakokinta cikin gida da wajen gida, har aka yi sa'ad damƙe ko aka ce a hararen da aka kai har ya ritsa da shi Ayatollah Ali Khamenei. Daga baya bayanai suka bayyana cewa da haɗin baki na jikin shi aka yi masa kisan gilla. To kin ga duk wata nasara da Amerika za ta kalla, tunda haɗin baki aka samu daga ɓangaren shi Ayatollah Ali Khamenei ɗin, ashe ba effort ɗin su ba ne, ba ƙoƙarin su ba ne fita, ba dan an haɗa baki da na kusa da Ba dan kadangaren da bai samu wurin shiga ba.
Ba dan bango ya tsage ba.
Kuma wannan wani abu ne wanda dama su mahukuntan Iran ba za su ɗauki abin da gaske ba, saboda sun san irin kitimarmarar da aka yi aka kashe Ayatollah Ali Khamenei. Amma ita kuma Amerika tana ƙoƙarin ta claim ɗin false credit, ta ɗauka ƙoƙarin ta ne, ta ɗauka hoɓɓasanta ne, wataƙila ma ta ɗauka zakakurancin hukumomin leƙen asirin ƙasa na CIA da haɗin gwiwar Mossad ne yasa aka gano maɓoyar shi Ayatollah Ali Khamenei. Ƙarshe in sun da sun yi ƙoƙari su dogara da irin wannan cewa suna da superiority na intelligence. Amma daga ƙarshe bayanai suka tabbata cewa da na jikin Ayatollah Ali Khamenei aka yi ƙoƙari aka halaka shi. Kuma idan aka duba shi lokacin da aka yi Islamic Revolution na juyin juya halin musulunci, lokacin sa Ayatollah Khomeini, idan aka duba Khomeini ya faɗa daidai lokacin da ake bikin murna da tabbatar da nasarar wannan juyin juya halin, ya ce ba girin girin ba ce mai, ya ce daga yau mu mun sani a duniya idan ba za ta taɓa zama lafiya a ɓangaren Amurka da ƙasashen yammacin duniya, saboda an yi abin da ba sa so, an kakkaɓe wata daula da ta haɗa baki da su aka cutar da daular Sarki Muhammad Shah Reza Pahlavi, last Shah of Iran, sarkin Shah na ƙarshe a Iran. Ya kuma ce ba don yunkurin da muka yi domin mu ɗora Iran akan turba ba, har aka ɗore akan wani lokaci, da Allah kaɗai ya san halin da Iran ta koma. Ya ce ba don komai ba.
A matsayinmu na masu yanci da dogon tarihi, dubunnan shekaru da suka gabata, an yi ƙoƙari a maida mu baya, an yi ƙoƙari a maida hannun agogo baya. Sarki Sha Muhammad Reza Pahlavi ya yi mana sakiyar da ba ruwa. Muka yi tunanin duk abin da za a yi, duk jinin da za a zubar, mai ƙoƙarin ganin cewa mun kakkaɓe daular zalunci wadda ta haɗa baki da azzaluman duniya ake zaluntar mu akan abin da mu muke ganin keta natija da haddinmu ne a matsayinmu na ƙasa mai yanci. Kowa ya sani ɓannar da Sarki Shah Reza Muhammad Pahlavi a duk tarihin Iran ba taɓa samun shugaba wanda ya jagoranci ƙasarsa a doro irin na cin amana al'ummarsa irin Sarki Shah Reza Pahlavi, wanda kuma har yanzu fatalwar abin da ya aikata tana bibiya. Har yanzu maganar da nake kike, kuɗaɗen Iran har yanzu akwai sauran kuɗaɗen a bankunan Amurka, musamman bankin Chase Manhattan. Kuma idan aka tsaya aka duba, kin ga za ki ga cewa su waɗanda suke juyin juya hali, kamar yadda Ayatollah Khomeini ya faɗa, ya ce mu ɗin mu kaf kwata kafitanin mu daga nan har zuwa ƙarshen rayuwar mu, sai dai in ba ɗaya daga cikin mu, ba za mu taɓa yadda duk wani sauyin gwamnati da sauyin shugabanni waɗanda ake ganin cewa kau da su shine zai magance matsalar da ƙasashen yammacin duniya suke fuskanta da Iran. Ya ce wannan ba za ta yi magani ba. In kuka ga ta yi magani, to babu ɗaya daga cikin ilimin mu Revolutionary Guards ɗin da muka yi juyin juya hali. Ya ce in kun kashe wannan Ayatollah ɗin, Ayatollah ai sarauta ce, haka kuma wani Ayatollah zai bayyana. Kuma duba da irin abubuwan da suke faruwa, juyin juya halin da aka yi na shekara ta 1979, ai babu wani ƙoƙari da ba a yi ba a yi amfani da hukumar leƙen asirin ƙasa ta CIA aka cewa an lalata wannan juyin. Da yawan su ma an hilace su da maƙudan kuɗaɗe na dala Amurka, har ma ta kai jallin waɗansu cikin Iranians ɗin waɗanda ma suke manya-manyan kwamandoji da suke cikin wannan rundunar mayaƙan ƙasar da ake kira Iranian Military Junta. Aka nema a ɗora safiyar wadar CIA, a ba su kuɗi su aborting revolution, su juya akalar abin ya lalace, juyin juya halin. Amma da ke su zakakurin sun tsaya kai da fata da kuma wayar da kan al'ummar Iran cewa wannan ƙoƙari da muke na 'yantar da kai ne daga zaluncin Yahudu da Nasara, al'umma suka bi su. Har yau kuma ba a daina yaƙin faɗa wa mutanen Iran da ƙaramin yaro da ya kai matsayin ya shiga aji a koya masa karatu, an nuna masa irin aƙida, mummunar aƙida ta irin su Muhammad Sarki Shah Reza Pahlavi. Saboda haka wannan barazanar da Donald Trump ba za ta iya sagar da gwiwar sabon Ayatollah Mujtaba Khamenei ba. Dan baban shi dama kafin ya mutu a shekaru da suka wuce a baya, ba ma yanzu ba, tun gabanin a yi tunanin fara wannan yaƙi da Iran, tun ma kafin lokacin da aka yaƙi tsakanin Iran da Iraq lokacin Saddam Hussein, Ayatollah Ali Khamenei ya faɗa a inda ya hira da manema labarai, cikin har wakilin jaridar Washington Post da ake buga a Amurka, yake cewa ni a yanzu a matsayina addini ina da 'ya'ya maza da mata, amma a cikin 'ya'yana akwai ɗana na biyu namiji wanda na yi imanin cewa in yau na bar duniya ko aka yi mun kisan illa, ya ce kullum abin da nake kwana da shi na fi tunanin yi mun kisan illa fiye da nasarar gas. Ya faɗa, ya ce ba don kuma saboda mun san muna wuyan magauta, magautan nan kuma sun kasance kullum mu suke hari, tunanin siya za a yi su da mu. Ya ce to a tunani na koma ga Allah na fi tunanin kisan illa shine ƙarshen abin da zai same ni. Ya ce amma in hakan ya faru ba ni da shakkar magaji, ina da wanda na yi imani in ya gaje zai riƙe tarbiyya irin ta, zai riƙe huɗu ba irin ta, zai fuskanci salon yadda nake mulki, zai kalli menene maslahar Iran da mutanen Iran, zai kalli menene bukatunmu, zai kalli dangantaka tsakaninmu da makiyanmu. Yace kuma zai yi zafi fiye da zafin da nake da shi. Yace to da wannan ma ni yanzu ba ni da tantama in yanzu ba na bar duniya ke ga jaridar Washington Post, ya ce na san na ci ba a rayuwata. Don haka da rana tsaka Donald Trump ya fito ya gaya duniya cewa duk wani ayatollah da zai bayyana Amerika ba za ta saki barin shi kai labari, to wannan ba gaskiya ba ne ba, saboda kowa da irin kaddararsa. Kuma in aka tsaya aka duba haɗin bakin da aka yi da na kusa da kusanci, masu kusanci da Ayatollah Ali Khamenei, shi ya ba waɗannan ƙasashe na duniya sirrin ga halin da shi Ayatollah Ali Khamenei ɗin yake ciki. To kin ga idan aka tsaya aka duba tunanin Amurka da tunanin Donald Trump a wannan bigiren, kila a maimaita abin da aka yi baya ba tunani ba ne wanda ma'abucin hankali zai kalle shi a doro na amincewa da fahimta.
To, gabanin wannan lokaci abubuwan da shi Donald Trump yake kamar propagating, ya zan ce propagating, abin da yake yaɗawa na manufar gwamnatinsa da tsarin da za su bujiro da shi shine cewar za su kauce wa duk wani abu Wanda yake da alaƙa da yaƙe-yaƙe, Amurka inda take tsoma baki a cikin al'amuran diplomasiyyar ƙasashe da sauransu.
Yaɗawa.
To kuma irin wannan abin da yake faruwa a yanzu, kafin Iran an ga abin da ya faru a Venezuela, yanzu Iran, kuma ga wata kutungwila can Amurka na kullawa a Cuba. Yanzu mai duniya za ta tsammata game da sabon tsarin da Amurka take ciki? Shin Amurka tana yin waɗannan abubuwan don Amurka da Amurkawa ne, ko kuwa tana yi ne don biyan buƙatar wani ɓangare da ba na Amurka ba?
Wato gaskiyar magana, shi dai abin da Donald Trump yake a tsari irin na shugabancinsa, mutum ne wanda ya ɗora aƙidar Amurka akan buƙatar Amurka a farko, saboda shi ya haukace.
America first.
Eh, ƙwarai da gaske, ya haukace tsakanin ƙarya da gaskiya. Hadari ya taso, walƙiya tana nema ta nuna, kuma yana ganin yaƙi a kusa cin Amurka, musamman yaƙin rasa kambunta na tattalin arzikin ƙasa a duniya. To wannan yaƙin da yake ƙoƙari yake ga cewa Amerika bata koma kura baya ba, saboda ya auna ya gani ta fuskar tattalin arzikin ƙasa ba ƙaramin ƙalubale suke fuskanta ba, musamman yadda yau yanzu a duniya ake samun ɗaukaka da tasirin ƙasar Sin a matsayin mai ƙarfin tattalin arzikin ƙasar da kila nan ba da daɗewa ba, ɗan taku ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida zuwa 10 za a yi a wayi gari Amerika ba ita ake faɗa ba a matsayin mafi ƙarfin tattalin arzikin ƙasa a duniya. Saboda dama ai su kamar yadda shugabannin Amerika suke, kamar yadda Professor M. Stanton Evans na Jami'ar Washington yake faɗa, yake cewa ita Amerika yanzu duk abin da kuka ga tana yi domin ta zalunci duniya, domin ta inganta rayuwar al'ummar ta ne da kuma biyan bukatunsu.
To amma in duk waɗannan abubuwan da ake yi don a taimaki Amurkawa ne, don a ɗaga kimar Amurkawa ne, in aka kalli iya tofin alatsi ne kaɗai da ake yi wa Amurka akan baƙin zalunci da ake ƙaddamarwa akan mutanen da ba su ji ba ba su gani ba, akan gwamnatoci masu cikakken iko, ƙasashe masu cikakken iko, Ya isa ya yi mata majazar baƙin jinin da za ta yi ɗauki lokaci mai tsawo bata wanke wa kanta.
wanda su bai dame su Duk wannan bai dame su. Ƙwarai da gaske. ƙasashe masu 'yanci. To ita a ƙarƙashin gwamnatin Donald Trump, kamar yadda salon sabon mulkin sa ke nuna, wato shi bai damu da bakin jini ba, bai damu da tofin alatsi ne ba. Shi dai idan zai biya bukatarsa ko kuma ya tabbatar da cewa Amerika ta cimma burinta kamar yadda ya sha shela faɗa, to shi wannan bai dame shi ba. Da tsinuwa tana damun Donald Trump, da yanzu ba abin haka yake ba. Saboda haka shi ba ruwansa da duk yadda duniya take tafiya, matuƙar yana da abokan rakiya waɗanda suke raka shi a cikin tafiyarsa.
Su waye abokan rakiyarsa?
Yan barandan da duk suka yi da cewa Amerika alliance ne, kuma duk ƙasashen nan da ke duba na Larabawa da ake magana a duniya, ba wakinsa ake. Idan kika duba, duk wanda ya ce zai yarda da abin da Amurka take so a duniya, to suna abokan rakiya. Ɗaya daga cikin abubuwan da Iran take takaici, hatta hare-haren da take kaiwa a yankin Gulf na ƙasashe guda bakwai, in kin haɗa da Amerika, idan kin haɗa da Isra'ila, idan kika haɗa da ƙasashen nan guda bakwai da suke yankin Gulf, Iran yaƙi da take da ƙasashe guda tara ita kaɗai ce. Kuma in kika duba duk wanda ya zai
Ce yana so na koma karatu na samu gogewa a duk kwas ɗin da nake son karanta. To amma yaya zan yi da ɗawainiyar yara da kintsa gida?
Wannan ba wata damuwa, domin ga jami'ar Iconic Open University, inda za ku yi ingantaccen karatu yayin ci gaba da sauran harkokinku na rayuwa tsaf. Domin haka, matan aure, ma'aikatan gwamnati, 'yan kasuwa da sauran masu sana'o'i iri-iri, ga damar ku na ƙara ilimi da samun shaidar digiri ko masters na hakika a fannonin nursing, health information management, public health, community health, Arabic, business administration da saura da dama. Iconic Open University babu buƙatar JAMB domin shiga. Shaidar kammala sakandare na SSCE ya wadatar. Nan take duba shafin www.iconicuniversity.edu.ng. Iconic Open University na nan lamba 37 titin Gwarzo Road, daura da sakatariyar NYSC a garin Kano. Lambar waya 09032797065. Kuma suna da cibiyoyin karatu da ɗaukar jarrabawa a dukkan Najeriya.
Mukan yaɗa shirye-shirye cikin sa'o'i 24 ba ƙaƙƙautawa a cikin harshen Hausa zalla, mita 93.1 Arewa Rediyo.
To kin ga idan aka riga aka duba, shi yau duniya tana tafiya akan gwadabe guda ɗaya ne kawai, duba da yadda aka samu karyewar iko tsakanin rusasshiyar Tarayyar Soviet da Amurka. Kuma wannan ne yasa ita kanta Amurka da shugabanninta na baya suka yi ƙoƙarin ganin cewa babban abin da zai ba su tagomashi a ce an samu karyewar ƙasashe masu iko na tafiya biyu da ake kira bipolarity.
An koma unipolarity, wanda yanzu Amerika ita ce babban 'yan sandan duniya mai amfani da sandan iko na duniya don tsorata waɗanda ba sa ƙaunata. A fahimta irin ta wai wanda ba ƙauna Amurka, tunanin irin su Trump, wanda bai yarda Amerika ta zalunce shi ba. Kin ga yadda narrative sun yake. Amma shi kuma wanda bai yarda a zalunce shi ba, ai freedom fighter mutum ne wanda yake ƙoƙari yana nema wa kansa yanci. Amma matuƙar ka ce baka yarda da zaluncin Amurka ba, to kai baka ƙauna Amurka. Dan haka za ta yi amfani da duk wata dama da take da shi a duniya ta maganin wanda take ganin baya ƙaunata, musamman in yana da raunin ƙarfi wanda ba zai iya kalubalantar yadda za ta ɗaura masa igiya a wuya ta riƙa jan shi a ƙasa. Abubuwa ne waɗanda yake a yanzu a tsari irin na tafiya, ko yaƙin nan da ake, yaƙi ne ake domin nema wa Isra'ila gindin zama a Gabas ta Tsakiya. A wannan ƙoƙari na expansion da suke neman buɗe iyakokinsu na frontiers na iko, wanda ake cewa Greater Israel. Kuma akwai wani batan basira daga ɓangaren ƙasashen Larabawa, musamman irin su Saudi Arabia da yankin Gulf. Idan yau Amurka ta yi ƙoƙarin karya Iran, ta mata raga-raga, wanda abu ne mai wahalar gaske, to abinda ba su gane ba, kansu za a juyo din. Idan aka juyo kansu, duk wani ƙarfi da wani ɗan tasiri da wata ƙasa take da shi a wannan yanki, Amerika za ta yi amfani da fuka-fukanta na zalunci ta danne su, yadda ba wata ƙasa wadda za ta faɗa a ji illa Isra'ila da irin mutanen su Benjamin Netanyahu.
Kenan dai wannan duk kai ruwa ranar da ake yi, asali ba don Amurka, ita Amurka kanta ake yin sa ba. Akwai wasu manufofi wanda ta bayan fage ake so a cimma gacin su. To amma idan aka zo wajen tattaunawa, tambayar da mutane yawanci suke yi shine cewar zama na munafunci da yake wanzuwa tsakanin Amurka kanta da Isra'ila wani abu ne wanda yake buƙata a yi nazarinsa. Saboda Amurkawa, asalin Amurkawa waɗanda suke da burin su sa Amurka a gaba ta ci gaba da kasancewa super power, suna ganin cewar wannan hidimar goshi ce suke yi.
Hidimar mara amfani.
Kuma sannan su kansu Yahudawa da suke bimbinin ganin cewar sun haɗa tafiyar su da Amurkawa, sun san cewar suna yin hakan ne su ma don biyan buƙatar kansu, buƙatar su ta samu ta kai ga cin magaci. Kenan wani zama ake yi ko a tsakanin su su ɗin waɗanda ake ganin suna ɗasawa a cikin taro, zama ake yi na ka min kallon biri, ni ma ne maka kallon ayaba. Haka ne?
A ba haka ba ne.
To ya abin yake?
Yadda abin yake a nan, kin san yanzu ne magana akan babban burin da Amerika take da shi akan ganin ta yi amfani da damarta da ƙarfinta wajen mamaye yankin Gabas ta Tsakiya da daƙile ƙasashe masu ƙarfi na ra'ayi da turjiya akan aƙidunsu irin su Iran. Kin ga idan kika duba, za ki ga hikimar Amurka nan shi duk wani abin da ake dan Isra'ila ɗin, daga ƙarshe amfani za a yi da Isra'ila da kuma a cimma bukatun Yahudun da suke cikin Amurka, tunda kin san manya-manya masu kuɗin duniya za ki ga daga Yahudawa nan ne, wanda kuma su ne suke juya siyasar Amurka a yanzu da muke magana. Ai hikimar shi ne, idan aka tabbatar da burin Greater Israel na ganin cewa Isra'ila ta mamaye ko ina a yankin Gabas ta Tsakiya, in kuma suka yi ƙoƙarin danna duk wata ƙasa da ake ganin ko dan gaba, saboda tsari irin yadda duniya take tafiya a doron wayewa, za ta zama ƙadangaren bakin tulu.
za ta zama ƙadangaren bakin
To an yi maganin Iran, maganin su ba zai ba su wahala ba. Kuma daga lokacin da aka ce an danna fuka-fukan ƙasashen Larabawa don gudun kada gaba wani zamani ya zo su gane yancin nasu, su kasance cewa sun yi bore akan irin hali da suka samu kansu. Ai waɗancan manya-manyan Yahudawa waɗanda su ne suke control ɗin economy ɗin duniya, wanda kuma tattalin arzikin ƙasa na duniya, idan kika duba yankin Gabas ta Tsakiya na da wani gagarumin kashi, musamman duba da irin arziki na ɗanyen man fetur ɗin da Allah ya ba wannan yanki. Su kuma manya-manyan masu manya-manyan kamfanoni na Amerika ɗin da sauran ƙasashe na Yahudawa, to za su tabbatar da absolute control ɗinsu, ya zamanto suna da gagarumin iko akan dukiyar da take Gabas ta Tsakiya. Sai a wayi gari su kansu da ake ganin suna da dukiya, babu yadda za a yi su cimma gashin kansu akan dukiya. Kuma za a yi wani ƙoƙari a maida su kamar lokacin da aka maida Iran a lokacin Sarki Shah of Iran ɗin. The same situation zai sake yin wato kusan tasiri a wannan yankin. Ga ka da dukiyarka, amma baka da iko akan dukiyarka. To daga lokacin da aka yi haka, abin zai amfani waɗancan manya-manyan Yahudawan waɗanda suke juya siyasar Amurka, sannan kuma ya taimaki tattalin arzikin ƙasar Amurka, sannan kuma ya ba ita kanta Isra'ila ganin cewa wai ta isa ta zama wani abu a wannan yankin, bayan amfani ake da ita tun kafuwarta a shekara ta 1948 domin a tabbatar da tasirin Amurka da kuma kaka gidan da Amurka take so ta yi a wannan yanki, don ganin cewa babu wanda ya motsi shi da dukiyarsa face sai abin da Amurka ta ce masa.
To amma idan wancan buri na samar da Greater Israel Isra'ila mai girma ya cika, Yahudawan Isra'ila suka samu abin da suke so, za a ci gaba da ganin irin wannan soyayya da biyayya da ɗasawa da koren ganye da yake tsakanin Isra'ila da Amurka?
A ƙwarai da gaske.
Abin da yasa ake tambayar wannan ɗorewar wannan ɗasawa shine, an sani dai mafi yawa daga cikin waɗanda suke 'yan siyasar Amurka Kiristoci, 'yan Isra'ila kuma Yahudawa ne. Kuma a tarihi an sani cewar ba a taɓa zama a cikin aminci tsakanin Kiristoci da Yahudawa. Don haka ko su ma a Amurka, Kiristocin da suke goyawa Yahudawa 'yan ƙungiyar AIPAC da Jewish Lobby da sauransu baya don a cimma Amurka ta cimma gacin abubuwan da ta sa a gaba da taimakon Isra'ila, masu kuɗin Yahudawan Isra'ila suna yi ne don su ma wata buƙata tasu ta kai ga cimma gaci. Kamar yadda su ma 'yan Isra'ila suke yi don wannan buƙata tasu ta kai ga cimma gaci. Kenan in buƙatar kowa ta biya ko kuma buƙatar ɗaya ta riga ta ɗaya biya, to za a yi uwar watsi.
To ai abin da yasa abin da ya ba da wahala maganar ganin cewa za a rabu dutse hannun riga yana da wuya. Abin da yasa a nan shine ai su biyun ba za su so a gansu a rana ba, saboda daga lokacin da aka gansu a rana an buɗe wata ƙofa, ƙofar da za ta ba waɗansu dama su shigo su yi abin da suke so, ko kuma su shigo su jaddada wani sabon juyin juya hali na siyasar duniya yadda zai ba su duk wani tagomashi da suke.
To me yasa Isra'ila take so ta kai ga cimma burinta na samar da Greater Israel?
Babban abin da take so, ai idan kika duba dama ai tamkar abu ne wanda ake so a yi amfani da ita a cimma wannan burin. Ita abin da take so a duniya, babu wani wanda zai yi motsi, babu wani wanda zai yi tasiri, babu wani wanda zai yi abin da ita Isra'ila take ganin a mai da hannun agogo baya. Kullum abin da take so, daga dama ga Amerika, daga dama ga Isra'ila, ya zamanto a wannan yankin ta ƙara bunƙasa ambition ɗinta a matsayin super power a duniya. Yanzu idan kika duba A ita kanta Isra'ila a wannan yankin na Gabas ta Tsakiya.
Ita America?
Saboda ai ba wani abu ne ba, ita abin da take so, wato kin ga da an samu irin tsarin nan da ake kira bipolar international system, lokacin da aka yi gaba tsakanin bango guda biyu, ba gaba tsakanin Rasha da Amurka. To amma kuma sai take so ya abin ya juya ya zamanto ya kasance ɗasawa tsakanin bango guda biyu, bangon Isra'ila, bangon Amurka. Shikenan aka wayi gari a duniya ai su ba yaƙi za su yi irin na cacar baka ba, tunda sun zo sun zama masu irin tafiya iri ɗaya. To duniya ta kalle yasa cewa duk duniya su ne on top of kowa, babu wani.
Baba Bash, ina da ja. Jan da nake da shi shine cewar a yadda aka saba gani a tarihi na mulukiya, kamar yadda masu hasashe suke yi, shine cewar Amurka ta ɗauko gangara a tarihin mulukiyar, ta ɗauko gangara. To idan ta gangare ta hwaɗi, to wa zai ɗauka? Isra'ila tana da wannan babban burin na cewa to tunda Amurka ta fara fuffuke na lalacewa, to ita bari ta samu damar da za ta gina kanta, ta nata fuffuken da za ta tashi ta zama 'yar independent. In ta tashi ta zama 'yar independent, kana ganin cewar za ta ci gaba da karɓar umarni ko kuma zaman neman shawara daga Amurka bayan Amurka ta faɗi wanwar ba da ita ake yi ba? Duk daular da ta faɗi an gama da ita, an shafe ta, ba a yi mata rewinding.
Haɗarin da zai samu Isra'ila guda ne. Idan Isra'ila tana hango Amurka a matsayin tururuwar da ta ɗauko lalacewa za ta fara fuka-fukai, to ta yadda cewa murna ta koma ciki. Daga lokacin da aka ce daular Amurka ɗin ta zo gargarar lalacewa, mahukuntan Isra'ila suka kalli kansu a matsayin cewa su ne suke da magana a duniya, to ba za su kai labari.
To a yanzu menene ya
A ranar da duniya za ta yi gangami akan Isra'ila kenan, amma samu dama wajen shafe ta daga doron ƙasa.
To yanzu menene ya saura, baba?
Wanne?
Isra'ila da bata da, Isra'ila ai tana da bakin faɗa. Tana da bakin faɗa tunda yanzu ita ce take riƙe da makogaran tattalin arziki na duniya.
Isra'ila?
Isra'ila, ƙwarai kuwa.
Makogaro?
Na tattalin arzikin duniya ba?
To ina aka kai Amurka?
To ai su wane ne masu kamfanonin da suke a Amurkar masu juya taswira akalar tattalin arziki na duniya?
A to amma abin da ake nema, abin da ake so a bayyana a nan gurin, ai ba za ka fito a blank statement na tsarin yadda taswirar diplomasiyyar duniya take. Dole ai an san cewa dama Yahuda daga karkashi, daga bayan fage suna da tasiri a economy ɗin duniya. Amma ba za ka fito fili yanzu idan aka zo aka ce a faɗi chronology na wace ƙasa ce tafi ƙarfin tattalin arzikin ƙasa a duniya, ba za ka ce Isra'ila.
Ba za ka ce Isra'ila ba, amma 'yan Isra'ila ne a Amerika.
To wannan kuma sai idan an zo footnote ana so kuma a yi warwara. A zo a baje abin a fili.
To me ake jin tsoro ko wane wata tsantsan ake yanzu da ba za a ce su ɗin ba ne akan gaba?
A to ai abin da yake faruwa, ita kin ga yanzu shugabannin Amurka Ai ci baya ne da wani babban, wato kusan wani abu da zai mai da su kura baya. Daga zaran an ce wai wace ƙasa ce largest economy a duniya, ai babu yadda za ka ce ba Amurka ba. Amma idan aka zo wajen batun cewa a cikin ƙasar Amurka, a gidan Amurka, waɗanne jinsin mutane ne suke controlling the levers na economy ɗin Amurka, dole ka ce Yahudu.
Ai ba
Amma idan aka zo wajen gabatar da ƙarfin da yadda kuma scale ɗin awo yake a duniya, dole ba za ka ce ai Isra'ila.
A hukumance, a gwamnatance dai Amurka ce.
Kwarai da gaske.
Amma kuma a tabbas a zahiri.
Eh, a ƙarƙashin ƙasa. Idan aka dawo a cikin gida, dama ai ko mu a cikin wannan shirin mun sha faɗa, ai manya-manyan masu kuɗin duniya ai Yahudi ne. Kuma su ne suke jan akala kuma suke karkata tafiyar yadda Amurka take tafiya a cikin yanayi na nuna ƙarfi a duniya. To saboda haka dama a hukumance baka da wani statement da zaka yi ta fuskar diplomasiya da ba za ka ce Amerika ba ne ba. La iyaka idan ka zo za ka yi analysis, deeper analysis, ka yi cewa ai Amurka ɗin kanta Yahudawa ne suke control ɗin economy ɗinta. To in kai wannan baka yi laifi ba, kuma haka yake.
Mita 93.1 masu sauraro kuke tare da mu ta cikin shirin Mu Tattauna. Ana duk wannan tsallen baɗake dai, tattalin arzikin duniya na fuskantar mahangurɓa gabas da yamma, kudu da arewa.
Dole.
Domin Isra'ila ta datse mashigar kusurwar dakon man fetur da sauran kayayyaki na kasuwanci a zirin Hormuz. Kuma ta sha alwashin A Iran.
Isra'ila kuma?
Iran ta sha alwashin cewar babu wani jirgin ruwa na ƙasashen yamma da yake da wata gafaka ko damar da zai wuce ta wannan zirin da sunan fitar da kayayyaki na kasuwanci.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
Bugu da ƙari, hare-haren da Iran ta kai da kuma su kansu Isra'ila, kamar yadda rahotanni suka tabbatar da cewa wasu hare-haren da aka kai kamfanin tace man fetur na ƙasashen Gulf, Iran, Isra'ila ce take da hannu, da Isra'ila da Iran ɗin, ya sake kassara dama na fitarwa da kuma sarrafa man fetur a duniya.
Ƙwarai da gaske.
Daga kusurwar Gabas ta Tsakiya, kaso 20 na sha'anin kasuwanci, hada-hada da kuma sabgar man fetur daga wannan kusurwar take fitowa.
Kuma ya tsaya.
Komai ya tsaya. Don ko a yanzu a Najeriya, man fetur yau abin da ake siyar da shi a gidaje masu famfon matsa man fetur ga abokanan hulɗa, naira 1,300 da motsi.
Ƙwarai da gaske. Nawa? Subhanallah. To amma kafin
Sai ake tambaya, to wai shi wancan man da ake fito da shi daga can haka, daga can a kawo mana shi nan, kwana nawa ike in ya taso daga can kan izo mana nan? Yau wannan dai yaƙi Kwana 10.
Shi zama kwana 10. Eh, da shi.
Yinin 11.
Eh, da fara shi.
Eh, wancan kuwa tafiyar tafiya ce ta kimanin wata guda da rabi zuwa wata 2. To wai menene i zafi haka shi ba wuta ba?
A to ni dama abin da nake ja da shi a nan shine daga lokacin da aka ce farashin mai, pump price wanda ake sha a gidan mai, lita ta ƙaru kafin kyauta da bismillah. Ni ma abin da nake tambayar kaina, na ce wai man nan da ake magana, man da su manya-manyan 'yan kasuwa suka shigo da shi ne daga farkon fara yaƙin nan zuwa yanzu aka kawo gidan mai, ko kuma ajiyayyen mai ne da ake da shi, old stock, daga tsohon mai ne da ake da shi? To kin ga ba da alaka da wancan abin. Yau inda mai ne wanda aka shigo da shi a lokacin da ake da wannan blockade din na tarnaki da ake da shi na sarrafa mai a ƙasashe na duniya, ko ka ce kila wannan ya zama dalili. Lokacin da aka yi yaki tsakanin Iran da Iraq, ko kuma tsakanin Iraq lokacin Saddam Hussein da sojoji ƙasashe na taron dangi da ake kira Allied Forces, Najeriya a cikin ƙasashen da suke OPEC tana ɗaya daga cikin ƙasar da ta amfana daga abin da aka kira windfall, wata ganima ce wadda Najeriya ta sami damar bin wata kafa na leeway, wata kafa ta diplomasiya wadda take cinikin mata da irin ɗanyen mai na crude oil onshore, offshore wanda ake hakowa. To kuma yanzu sai aka waye gari a cikin kwana 10 da koda placing ɗin oda aka yi, ba a gama tantance tsarin yadda ake bi ba, a kai ga matsayin har an shigo da ɗanyen mai ko kuma tataccen mai da ake shigowa a duniya. Man nan da ni na sani daga wanda NNPC take da shi a stock ake rabawa, daga kuma wanda Dangote yake sayarwa. To amma abin da yake ba da mamaki a nan shine ta yaya cikin ɗan kankanin lokaci har za a yi tunanin cewa Daga zangar sai
Daga zangar sai zanga-zanga. Kamar kaɗan ake jira.
Kamar kaɗan ake jira. Ni in kin ce ma kaɗan ake jira ban yi mamaki ba, tunda wasu lokuta da yawa idan aka rage kuɗin man nan za ki ga ana wani kan kwan gaba kan baya wajen ganin an daidaita price ɗin.
A tsakanin kwanaki 5 an yi ƙarin naira kusan 100 400 da wani abu.
Abin Kuma wani mutum ya zo ya gaya maka cewa saboda global insecurity wa instability da ake da shi na yaƙin da ake tsakanin Iran da Isra'ila
To ko a Iran da ita Iran ɗin da ake yaƙi a cikin ta kuma aka fasa mata wasu daga cikin gurare na ajiyar man fetur da tace An ɗai ɗan samu ƙarin layi, amma kuma kuɗin sa iyana.
Bututu? Na tace bata fuskanci irin wannan matsala. Eh, amma kuma kuɗin sa yana nan. To kuma in dai har haka ne, kamar misali ma iya cewa mu a riƙa yafa, ko kuma a bukatun waɗansu mutane ne waɗanda yawa suke so su yi amfani da wannan damar domin su samu zama lokaci guda. Ni abin na kasa gane shi. Mun sani ba ko sauran mutane za su taya ni tunani a kasa gane.
An ce mu ba ma gane Hausar, to amma kuma watakila Hausar ba za ta fice cewar farashi na man fetur zai sauya a duniya ba. Su 'yan kasuwa suna buƙatar su yi lissafi yadda in an tara za a samu a kwashe. Idan ɗan kasuwa bai sami kuɗi, ƙarin kuɗi wanda zai yi jarin ƙara siyo man fetur ɗin a gaba ba, to kuma sabga za ta yi masa wahalar ɗorewa. Wataƙila shi yasa ake ganin irin wannan ƙarin.
Eh, to amma gaskiyar magana, ribar da aka samu shekara da shekaru na baya fa ba a ƙirga ribar ne, ko kuma ita riba idan ta wuce kuma ba a hango waiwai idan tafiya gaba ake duba. Idan ma har aka kai condition ɗin da aka ce kila abin da ake tsoro ya tabbata, ba addu'a muke yi ba, to ai sai a bari sai an kai ga wannan matsayin, sannan kai ma idan ka je ka sayo da tsadan, da tsadan zaka saya. Amma bambiyan da za a ce akwai mai a stock, NNPC ta yi bayani muna da isasshen mai a ƙasa a depo depo na NNPC. Kamfanin Dangote yana production, yana producing, duk da dai ba wai yadda yake so ake bashi ɗanyen man ba ta yadda zai wadaci irin buƙatar kamfanin a kowace rana. To ai ya kamata a kalli cewa yadda ake da man a ƙasa, to kamata a duro irin na dubi idan ƙasa tana cikin wani yanayi na tattalin arzikin ƙasa. Dama abin da ake so manyan attajirai su duba, ko ina ana yin shi a duniya, ba wai a Najeriya nake magana ba. Akwai palliatives na hanyoyin sassauta abubuwa da ake ɗauka, amma man nan, kamar yadda kike magana a farkon lokacin da muke maganan nan, a ce wannan man ne da ake shigowa da shi daga ƙasashen waje har aka kai ga mun kai extent ɗin shigo da man, sannan mu kuma a ƙara pump price namu a gida. Conventional logic da hankali na basira ɗan adam zai yarda da wannan? Wannan shine abin da ya kamata al'umma su yi nazari da masu nazari su kalla a nan.
To ita al'umma ce za ta yi nazari ko kuma gwamnati ce za ta tsaya ta duba al'umma, tunda ita ce uwar kowa?
A su
Ita ce uwar masu kasuwanci da jari.
su nazari Su nazarin
Ita ce kuma uwar 'yan ƙasa waɗanda suke neman kaiwa bakin salati.
A nan Abin shine nazarin da al'umma za su yi shine zai baka dama ka gane a ina gizo yake saka. Shi kuma wajen magance wannan matsala, ai magana ce ta gwamnati. Yanzu gwamnati yanzu yadda kamfanin mai na Dangote yake buƙatar a bashi isasshen crude oil da zai refine, to ai ya kamata tunda mu crude oil ɗin nan mu namu ne, muna haƙo shi a ruwa da tsandauri, to a ƙara taimakon kamfanin Dangote a meeting ɗin production quota ɗinsa yadda capacity ɗin kamfanin zai kai ga yadda zai wadata ma. Na yi imani girman kamfanin mai na Dangote, wanda an yi ittifaki yana ɗaya daga cikin manya-manyan matatun mai a duniya. Mu ko muna da crude oil ɗin. Najeriya tana cikin ƙasashe waɗanda Allah ya ba arzikin ɗanyen man fetur. In muna so mu kalli abin a doron buƙatar ƙasa, abin da ake kira national interest, me zai hana mu hukuntan mu su kuma su tabbatar da cewa duk buƙatar da Dangote yake da ita ta wadata shi da crude oil ɗin, a wadata shi yadda mu a cikin gida ba za mu fuskanci matsaloli na koke-koken tsada ba. Yanzu kin ga tsadan man nan tana da abin da ake kira bandwagon effect, harkoki na sufuri su ma za su canza.
Yanzu kaga inda kake zuwa a 100 sai ya koma ko 150 haka.
Wani ma zai ce ko 200.
To watakila kuma ɗan markaɗen da ake maka a 30 yanzu ya koma 60.
Yawwa ce.
Watakila kayan masarufi da ake siyowa a shagon ila, yanzu sai ka je an ce ai sabulu ai sabulu ila dai mai kati.
Da wani ila ne wannan? Sannan kuma idan kika duba duk abin da aka yi sufurinsa daga wata uwa duniya zuwa duniyar mutanen Kano, ko daga Kano zuwa wasu yankuna na cikin ƙasar Ai, duk ko ina.
Ai daga kamfani, daga masana'anta a kai shi kasuwa, wajen diloli, daga wajen diloli masu sari su zo su sara su tafi da shi inda za su je, mai sari i ɗauka i kai kantinsa, ai kaga kuɗi ya ka.
zuwa gurin wajen jirgin shi, Eh, kuma in kika duba wannan pump price na petroleum, wato wani abu da yake bani mamaki a duniya. Shekara ta 2011 ba lokacin aka kawo da Muammar Gaddafi daga duniya ba?
2011.
Kwarai da gaske. A wannan revolution na 2011 ya tafi da Gaddafi. Kasar Libya bata fada cikin wani hali da ta zama ba ta da gwamnati ba, ta zama ungovernable, babu mulki, babu masu mulki har gobe.
Har gobe.
To har yanzu idan kika ji yadda ake sayan lita ɗaya ta man fetur a Libya, abin siya sai ma ki ce ina ma ki koma Libya, kina da abin hawa a can. Abubuwa ne waɗanda yake gaskiyar magana Ita 'yantar da ƙasa da cetonta a doro na yadda kowa ke nuna mai kishi da collective responsibility ne, abu ne wanda ya rataya a kafaɗin kowa, ba ga gwamnati ba, ba ga al'umma ba, ba ga attajirai ba, ba ga masu madafin iko ba. Abu ne wanda yake ya kamata a ce kowa ya ɗauki gaba.
Na ga ƙasashe a duniya, musamman waɗanda suke ganin wannan al'amari zai iya shafar su ko ta wace hanya, ko kai tsaye ko ba kai tsaye ba. Tuni shugabancin ƙasashen na tattaunawa wajen ganin yadda za a bullo da hanyoyi da dabaru wanda zai sauƙaƙa tasirin da mujazar wannan yaƙi za ta iya haifarwa. Saboda magana ake na cewar to fa ba a daɗe da fitowa daga masassarar tattalin arzikin da yaƙin Rasha da Ukraine ya haifar wa duniya ba. Yanzu gashi za a kuma tsunduma cikin wani.
Kuma an tsunduma.
Yanzu kana ganin a Najeriya, mahukuntan Najeriya za a yi wani hoɓɓasa wanda zai rage raɗaɗin da tasirin wannan yaƙin zai haifar, misali in aka zo ga batun inflation, hauhawar farashi?
To, in ina gani ne ko kuma yaya muke gani, ai daga lokacin da aka tabbatar da wannan yaƙin an fara shi, kuma dole ne dama za a yi shela a duniya cewa abu ne da ya shafi global economy, tattalin arzikin ƙasa na duniya. Bai kamata gwamnati ta bari ba a fafa gora ranar tafiya. Duk irin waɗannan eventualities ɗin da ake gani suna faruwa daga ƙarshe, ya kamata tun kafin su doso mu a yadda za su iya faruwa a kan, tunda wani abu ne wanda ya shafi duniya. Ni abin da nake kallo, abin da ya kamata gwamnati a ce ta yi kafin gabanin ma yau a ce an samu gidajen mai a ƙasar nan an ƙara farashin mai, wanda ni unilateral decision ne, mataki ne na gaba gaɗi wanda kowa yake kallon bari ya abin da zai yi saboda yana da dama kan dukiyarsa. Kafin a kai ga yin hakan, gwamnati da sai ta ɗauki wani mataki wanda ba yanzu ake ɗaukar tunanin ɗaukarsa ba, a ce tunanin ɗauka ya zamanto cewa ai mu muna da arzikin ɗanyen man fetur ɗin da ya kai matsayin ya wadaci ƙasar nan gaba ɗaya. Man Dangote ba wai Najeriya kaɗai in aka ya samu damar da yake so, kamfanin tace mai na Dangote ba, a yadda aka yi projecting, aka yi kiyasi, ba Najeriya kaɗai zai amfana ba, har ma da waɗansu daga cikin maƙotanmu daga African countries.
Shi yasa aka yi shi a gaɓar ruwa
Shi yasa aka yi shi, kuma ya zamanto shine katafaren matatan man da duk duniya za a iya gogayya da ita. In kuma tun da yake ikirarin cewa muna da ɗanyen man da muke saidawa a duniya, wasu manyan ƙasashe suka dogara da man. To a irin wannan matakin na ɗaukar mataki na wuri wajen magance dukkan waɗannan matsalolin da za su iya biyo baya a sakamakon tashin gwauron zabi da mai yake a gidajen mai, to sai ya zamanto cewa buƙatar Dangote a wadata shi da wato kusan yawan man da yake buƙata a bashi na ɗanyen man da ake buƙata, ya kai kuma ya kai margin ɗin da in aka wadatar da kamfanin, kamfanin yana da capacity, yana da wannan ƙarfin da zai iya tace wannan man, wanda ɗan Najeriya ba zai shiga cikin irin wannan matsalar ba. Alabashi ma idan abubuwa sun dawo daidai, to sai a san wata dabara da za a yi. Amma a ka'ida, in har ya kasance akwai ƙasashen da suka rasa gwamnati shekara da shekaru, tun daga shekara ta 2011 da muka ba da misali da Libya, har yanzu da aka yi kiyasin cewa man nan da suke sha yana nan a cikin rangwamen da aka san ana shan mai. To kin ga idan gwamnati ta riga ta wadatar da Dangote da abin da yake buƙata ne ya tace na man da al'ummar ƙasa suke buƙata, ai ita ce hanya mafi sauƙin gaske daga gwamnati wanda za a samu dama al'umma kuma za su yadda cewa eh, a duk wani yanayi da ya zo irin wannan da ake fuskantar ibtila'in duniya sakamakon yaƙe-yaƙe ne, irin mahaukaciyar guguwa ne, girgizar ƙasa ne, ibtila'i Cuta, epidemics da su wani abubuwa, gwamnati tana da leverage, tana da damar da za ta ɗauki wani mataki don al'umma ta su amfana daga raɗaɗin abin da zai iya biyo baya a sakamakon wani ibtila'i da ya bayyana.
na cuta ko wani abu. Allah ya kyauta. Masu sauraro, kar ku sha'afa, kuna tare da mu kai tsaye ta mita 93.1 zangon FM, kuma za ku iya kallon mu da sauraron mu a shafinmu na Facebook Arewa Radio 93.1 da kuma shafinmu na TikTok a shafin Tarasu. Idan muka dawo Najeriya, mutane na ta tambaya cewar bayan da aka naɗa sabon ministan tsaro Christopher Musa, ya kamata a ga tsarin tafiyar da tunkarar ƙalubalen tsaro ya sauya sabon salo ta ganin gagarumin nasara da za a dinga recording, wato kidayawa a tunkarar matsalolin nan na tsaro. To amma kuma 'yan kwanakin nan abubuwa suna neman su gagari kundila. Misali, kuka ya yi yawa na cewar hare-hare na wanda aka kwana biyu ma ba a ji su ba sosai gaya, Boko Haram, Suna sake Dawowa.
Suna bayyana. bayyana. Kwarai da gaske.
Kuma bayyana tasu ba wai bayyana kawai a fatar baki ba, bayyana tasu a yin barna da ta'annati ga al'ummatai da kuma su kansu jami'ai na rundunar tsaro, sojoji ke. Ga kuma mayaƙa 'yan ta'adda na masu satar mutane
don neman kuɗin
don neman kuɗin fansa. Su to wai yaya ne?
Wato ni abin yana bani mamaki. Yanzu kin ga akwai wani video clip.
Ina alwashi da yaƙini da kyakkyawan fata da CG Musa ya ba wa 'yan Najeriya lokacin da aka rantsar da shi, bayan ya samu damar karɓar wannan sabon mukami na kasancewarsa minista, babban ministan tsaro na Najeriya. Bari mu je mu dawo.
Ku je ku nemo Nada. Mai fitar da tufafi, sabulun Nada ne.
Barka da shigowar watan azumin Ramadana tare da ingantaccen kwababban sabulun Nada. Sabulun Nada amintaccen sabulu mai cire datti a cikin gaggawa. A wajen wankin kayana, sabulun Nada shine kawai zaɓi na.
Ku yi amfani da sabulun Nada domin tsaftace suturunku. Bayan kammala buɗe baki da sahur kuma, ku yi amfani da shi wajen wanke-wanken kwanukanku.
Ana wanki da sabulun Nada, mofin wanke banɗaki da wanke-wanke, yana da kumfa da kuma ƙamshi.
Sabulun Nada an yi shi a cikin mazubi guda biyu, akwai na roba da kuma ɗan sachet babba da ƙarami.
Za a same shi a kasuwar Singa da Sabon Gari da manya da ƙananan supermarket da kuma kantuna da ke faɗin jihar Kano. Kamfanin Nada Nigeria ne ke samar da shi.
Ko kuma a tuntuɓe su a gini mai kallon Darut Tauhid bayan Umi Plaza da ke Zaria Road, ko a kira lambar waya 09165553333.
In kun tashi za ku yi wanki, ku je ku nemo Nada. Mai fitar da tufafi, sabulun Nada ne.
A wannan wata na Ramadani za ku samu dukkanin kayayyakin da kuke buƙata a katafaren kantin na Sufi Mart. Ku more gwagwabar rangwamen da muka yi muku a cikin wannan wata na Ramadani domin samun naku garaɓasar da muka yi muku a wannan wata. Za ku iya samun kantinan mu na Sufi Mart da ke kan titin zuwa gidan zu, Tarauni da kuma kan titin zuwa Haɗeja da ke nan Kano a duk lokacin da kuke buƙata. Kantinan mu na kan titin zuwa gidan zu da kan titin zuwa Haɗeja na nan a buɗe tsawon awanni 24 safiya da dare. Siyayya da kuɗi kalilan ka samu kaya da yawa a kantin mu na Sufi Mart. Ramadan Kareem.
Muje baba. Sama da masu sauraro, barkamu da dawowa.
Na. Wato idan kika tsaya kika kalli magana batun tsaron nan, lokacin da Christopher Musa ya hau, ya fito da mission statement wanda a wannan shiri mun riga mun ayyana kyakkyawan fata da confidence da yaƙinin cewa Christopher Musa zai iya kai bantansa. To amma akwai wasu underlying factors, wasu abubuwa waɗanda muka kalle su a matsayin abin dubi a nazari. Na farko dai ni kaina na ba da personal opinion ɗina na ra'ayina akan waɗanne abubuwa ne ya kamata a tabbatar da ita kanta gwamnatin Christopher Musa a matsayinsa na babban ministan tsaro domin a bashi abin da ake kira push, a bashi dan wani tagomashin zakuɗa shi gaba akan burinsa da yake so ya cimma a matsayin shi na ministan tsaro. Na ce na farko dai duk wani tsari da za a bi a tabbatar da jami'an tsaron mu sun kai bantansu, saboda ni idan ni tausaya ma jami'an tsaron Najeriya nake, saboda idan kika duba abubuwan da suke faruwa, akwai wanda suke sadaukar da kansu daga bangarori daban-daban don ganin cewa waɗannan abubuwan sun zo ƙarshe. Su kansu ma idan kika dube su DJ
Ko a shekaran jiya ai akwai Akwai a Maiduguri.
A Makarfi ne? Eh, da kuma Makarfi.
Akwai shugabannin runduna waɗanda Suka yi taransa a
runduna suka rasa rayukansu. Kwarai da gaske. To kin ga abin da zaki tausayi, ya kamata a ce shi wannan tsari da ake ciki na matsaloli na irin wannan abin da yake da alaka da ISWAP ne, Boko Haram ne, da ISIS ne, da wane ne da ake magana. Ai dama ita matsalolin idan kika kalle ta daga yankin arewa maso gabas a nan North East, hanyar da ya kamata, na faɗa a shirye-shiryenmu na baya, na ce dole ne sai an yi amfani da diplomasiya, abinda na kira effective diplomacy, diplomasiya mai ƙarfin gaske. Ta ina za a yi amfani da diplomasiya nan? Matsalar Boko Haram ta ƙasashe huɗu ce, kamar yadda ne nazari da fashin baki a kwanakin baya a wannan shiri. Ya shafi Kamaru, ya shafi Najeriya, ya shafi Chad, ya shafi Nijar. Kuma duk wani mataki da za a ɗauka wajen daƙile Boko Haram, ba wai dakarun mu kaɗai ba ne za a ɗora musu burden ɗin nauyin gabaki ɗaya abin ya shafe su kacuka. Boko Haram tana yin ɓarna a Kamaru, Boko Haram tana yin ɓarna a Nijar, Boko Haram tana yin ɓarna a Chadi, Boko Haram ta fi yin ɓarna a Najeriya. To amma me ya kamata a yi? Ai wannan gishirin gano bakin zaren yana da alaƙa da hoɓɓasan diplomasiya da na riga na faɗa, wanda in dai ba a yi shi ba, Ire-iren irin waɗannan matsalolin za a ji yau su faru, gobe su lafa, jibi su tashi, gata su faru. Dalili ko a nan shine sai an nemi shugabancin waɗannan ƙasashen guda huɗu, an zo an zauna a teburin sulhu, kowa an raba masa aiki kan cewa ga irin abubuwan da suke shafar mu, dole ne mu ganin mun yi ƙoƙarin mun kafa wata runduna da kowace ƙasa daga cikin ƙasashen nan guda huɗu za su ba da gudunmawa irin kucin abin da Buhari farkon hawan mulkin sa a wa'adinsa na farko.
To idan aka rasa samun haɗin kan su ƙasashen, misali maganar nan ta political will, samun haɗin kai da ƙarfafa niyya ta shugabanni wajen aiwatar da abubuwan da za su kawo kyakkyawan sakamako ga rayuwar al'ummar su ta yau da gobe yana da matuƙar muhimmanci, amma sai an ɗauko hanya kuma kuma sai ka an sakare.
To abubuwa ba Eh, to ai shine to abin da ake Ƙwarai da gaske. To don haka ita gwamnati idan tana so ta cimma burinta a wannan, duk wata manufa da aka kirkiro da wani tsari da aka ga an gwada shi a baya, kowa ya san ba a manta ba, tarihi ba zai manta ba, a tuna baya lokacin da Buhari, Allah ya ji kansa, yana kan karagar mulki a farkon hawan mulkin sa a shekara ta 2011, bayan ya karɓi gwamnati daga Jonathan, ai an fito da wannan tsarin kafa wata runduna ta musamman wadda jibge ta a wannan yanki na Lake Chad wanda ake kira Africa Multinational Force. Kuma ganin cewa Chad na da jami'an su, Najeriya tana da jami'anta, Nijar tana da jami'anta, Kamaru tana da jami'anta, da aka haɗa ƙarfi da ƙarfi aka ɗauki matakin toshe matsalar daga kowace sukurwa da za a bullo a yi wa jami'anmu ko dakarun waɗannan ƙasashe zagon ƙasa, abin da ya yi ba. Amma daga lokacin da Chad ta janye, abubuwa suka lalace, wannan alliance ɗin ya karye, musabbabin abin da ya sa har yanzu ake ganin matsalar ta ki karewa. Don haka shi yasa nake ganin dole ne shugabanninmu su koma drawing board, a sake sabon lale, a yi nazarin ɗaukar mataki irin na baya da aka ɗauka. Ko yanzu diplomasiya ba makara ba, za ta yi aiki in an so a yata.
Akwai tattaunawa da aka yi da Bayo Onanuga.
Mai ba shugaban ƙasa?
Mai Mai magana da yawun fadar shugaban ƙasa, da Mehdi Hassan, wani ɗan jarida Na Al Jazeera.
Mai magana? Shugaban ƙasa. Na Al Jazeera ne?
An fito da wasu abubuwa.
Bayo Onanuga Ne ko kuma Bwala ne?
Daniel Bwala, afuwan, Daniel Bwala. Daniel Bwala an yi masa wasu tambayoyi game da cewar a zamanin gwamnati, kafin gwamnati mai ci ta samu dama, a lokacin yaƙin neman zaɓe ta yi alƙawura da yawa, kuma yanzu gashi lokaci ya kusan ƙurewa. Da abubuwan da ake kukan a samar har yanzu su ake kuka cewar ba a samu ba. Kuma ansar da Daniel Bwala ya bayar ta fitar da wasu abubuwa na rashin wanda zai haifar da rashin tabbas a zukatan 'yan Najeriya, misali cewar har yanzu a garin muna fata ake. Ina irin ƙarfin yaƙini da ƙarfin dama da ita wannan gwamnati ta taho da shi a farko, misali yadda ta yi ƙarfin cire tallafin man fetur, ya kamata a ga irin wannan azama akan dukkanin sauran abubuwa wanda suka shafi rayuwar 'yan Najeriya. To amma sai ya zamto cewar political will din, damar ta tabbatar da irin wannan abubuwan, har yanzu tana ƙasa tana da kawai an fi mai da hankali ne akan abin da ya shafi siyasa da ƙoƙarin tabbatar da mulki na tazarci.
E to ai wannan wani abu ne, idan aka ce political will daga hannun 'yan siyasa, ko ina ake demokradiyya a duniya, babban abin da ya kamata su shugabanni masu riƙe da madafun iko su gane shine babu abin da ya fi buƙatar ƙasa. Duk wata area ta priority wanda za a kalla, dole a duba akan national interest. Idan aka sauka daga wannan layin aka shiga wata kasuwa ta buƙata, to za a manta da wancan. Kuma wancan din, wato manta a wancan din, sai zai defeating din the entire concept na demokradiyya da ake magana.
An san cewar an zo wani kadami na ƙoƙarin haɗa kan abokanan tafiya, ƙoƙarin ganin an gwada kan abokanan gaba yadda nasara za ta ci musu da sauransu. Yawan mutane ko shakka babu shine kasuwa.
Ba tare rumfuna ba.
To amma fa a sani fa sai da taron rumfar mutane za su je kasuwa.
Eh, ƙwarai da gaske. Ai dama ko lokacin da Shata yi wannan waƙar ne ma na kalli abin ta wani side of the coin.
To in ba rumfa shi mutum ina to ina zaka?
Da dole sai da rumfa. To ai ba inda baka da wani muhalli a cikin tsakiyar kasuwan wanda za ka yi takamar A ƙwarai da gaske, sai wanda ka to saboda haka gaskiyar magana, ni a yadda nake kallon wannan abubuwan, duk wani mai mulki a duniya ya kamata a ce burinsa ya ɗauki dukkan wani mataki wanda al'ummar ƙasarsa za su zauna cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Kowane fegi ma ai sai ka je.
Yanzu shekaran jiya ko jiya ne akwai wani da ya nuna min bidiyo clip na farmakin da 'yan fashin daji suka kai garin Ikara ta cikin jihar Kano. Har na ji muryar wani soja yana cewa, "Kar ku gudu, kar ku gudu, kar ku gudu, don't run away, don't run away."
A'a, colleagues ɗinsa na soja ne yake gaya ko mutanen gari ne, ban fahimta ba.
A'a, to ya zai gaya mutanen gari kar su gudu? Mutanen gari ba dole su gudu ba.
Kin gani yana Abokan aiki ce, "Don't run away, please don't run away."
Abokanan aiki ne.
Ina jin shi na faɗa. To kin ga idan kika duba za ki ga a ce gari kamar Makarfi, in wani abu ne da aka je tsaki, duk da dai an san akwai wani ɓangare inda Makarfi ta iyaka da wasu dazuzzuka a nan jihar Kaduna din. To wannan ba za ka ce abu dan duk inda aka ce an yi makwataka da daji, an ba daji baya, to zai iya zama maɓoya na irin waɗannan mutanen wanda za su iya striking ba tare da sun ba da sanarwa ba. Saboda haka wannan wasu abubuwa ne da nake gani yanzu shi Christopher Musa an sa shi abin nan da ake kira cliffhanger, wato wani yanayi na Na tsaka mai wuya, wanda kuma idan aka tsaya aka duba ya yi ikirari lokacin da ya hau kan karagar mulki.
tsaka mai wuya.
To amma ya kamata duniya ta gane duk wani ikirari da duk wata azama da duk wani ƙwazo da duk wani ƙoƙari da duk wani tasiri da shi Christopher Musa ke so yi a matsayinsa na minista na defense, sai an tabbatar da cewa 100% gwamnati ta biya bukatun wannan office nasa na yadda yake ganin shine abin da zai ba shi damar gudanar da aikinsa ba tare da ya fuskanci matsala ba.
To ai shi kenan. Masu sauraro, za mu naɗe tabarmar shirin a wannan gaba, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe ma dawo mu ɗora. Akwai abubuwa da dama da ya kamata a taɓa, amma kuma lokaci ya yi mana halin nasa. Don haka dole nan za mu sallama sai goben insha Allah. Baba, sai mu sallama.
Nake cewa muna godiya ga kafitanin waɗanda suke sauraron mu, domin akwai godiya ta musamman da yawa da muka samu daga al'umma daban-daban na jinmu da muka dawo a cikin shirin mu tattauna a daidai lokacin da a farkon wannan azumin muka sallama da masu sauraro kan cewa ba za a sake jin muryoyin mu ba sai bayan sallah idan mai duka ya kai mu. To amma akwai abin da ake kira exigencies of time, wani yanayi na lokaci da wasu abubuwa suka fito, duba da ganin rawar da muke taka wajen yi wa al'umma hidima, muka ga ya kamata mu jure, mu daure, mu dawo mu ci gaba da sabin humanity, mu musu aiki daidai da bukatun su. Muna godiya ƙwarai da gaske. Na ga saƙon Alhaji Balarabe Ishaq, na ga saƙon Alhaji Ashir Ali Musa, duk muna godiya da irin wato kwarin gwiwa da suke ba mu, da kuma yayata da na ga saƙon ta Hajiya Gajin Baffa Garko, wanda ita ma tana ba mu ƙarfin gwiwa a lokacin da muke gudanar da wannan shiri, da kuma irin gudunmawar da su Alhaji Salisu Sambajo da irin su Uba Dan Bai Ajin da suke ba mu, da irin mai shari'a mai ritaya Ibrahim Umar da Alhaji Ibrahim Galadima. Allah ya kara lafiya da sauran mutanenmu a nan majalisar Mundubawa da 'yan makuli da suke cikin Fage. Duk mun ga saƙon ku na fatan alheri, muna godiya. Ina son yi amfani da wannan dama a miƙa saƙon ta'aziyya na musamman ga wata babar Hajiya 'yar maje da ke Ƙofar Mazugal sakamakon rasuwar babban ɗanta Kabiru Salisu Koki. Kin san shi Kabiru Salisu Koki ya daɗe a ofis ɗin sakataren gwamnati, ya yi zamani da sakataren gwamnati daban-daban a matsayin mai magana da yawa a ofis ɗin. To Allah ya masa rasuwa bayan ya sha fama da jinya. Allah ya ji kan Kabiru Salisu Koki, Allah ya sa aljanna makoma, Allah ya ba iyayen shi da ƴan uwansa da ita Hajiya 'yar mijin babar mu hakurin jure wannan babban rashi. Da wannan kuma nake kariya da saƙon Jamila da Amina 'yan kaba masu kujera jin da muna godiya, sai an ji mu gobe.
To masu sauraro, da fatan za a sha ruwa lafiya, sai idan Allah ya kai mu goben a cikin sabon shirin na mu tattauna. Ta Rasul nake mana fatan alheri, mu zama lafiya.
Wallahi cikin Makarfi, wallahi ana sallah asuba. Kai.